Idan mutum ya fara yin azumi a wani gari, ya fara azumi a Najeriya, sannan safara ila baladin samu qablahum aw ba'dahum, sai ya je wani garin da sun riga 'yan Najeriya fara azumi ko kuma 'yan Najeriya sun riga su fara azumi. Ina so a fahimci wannan matsala, a gane ta, don waɗannan masail ne da suna faruwa yau da gobe a cikin ainihin wato mu'amalolinmu, a cikin wato harkokinmu. Zan maimaita matsalar. Ya fara yin azumi a garinsu, mu ɗauka Najeriya, lami lafiya ya ɗauki azumi, sai kuma ya tafi wata ƙasa, ba Najeriya ba, wata ƙasa. Da ya je sai tarar da wannan ƙasar su fa ba su ɗauki azumi a ranar da 'yan Najeriya suka ɗauka ba, akwai rata kwana 2 ma a tsakaninsu. Ko kuma ya tarar wannan ƙasa fa su fa wato sun riga 'yan Najeriya ɗaukan azumi. An samu dai bambanci, ba a samu daidaito ba. To yanzu yaya za a yi? Malamai suka ce hukumuhu hukumu man safara ilaihim, zai ɗauki hukuncin wannan garin ne. Ya fara azumi a Najeriya, suna da azumi 8, sai ya je wata ƙasa ya tarar su kuma azuminsu 6, kuma zai zauna kasuwanci ko mu'amala ko karatu ko na makamancin wannan. To meye hukuncinsa? Zai yi amfani ne da azumin Najeriya da ya ɗauko? Ina nufin idan an zo yin sallar idi, ko kuwa zai bi mutanen wannan gari ne su sallar idi? Idan kuma ya ce zai bi su, to fa sai ya ƙara azumi ƙwaya 2, saboda an samu bambanci tsakanin ɗaukan azumin Najeriya da ɗaukan azumin wannan gari. To me hukuncinsa? Malaman fiqh suka ce hukumuhu hukumu man safara ilaihim, zai yi aiki ne da ibada da azumin wannan gari da ya je ya tarar da su suna azumi. In ya so Allah ya ba shi ladan ƙara azumi guda 2 a cikin azumukan da ya ɗauka ya fara yi a ƙasarsu Najeriya. Haka in ya zo ya tarar sun sha ruwa, ba yadda za a yi ka zo garin mutane su sun yi sallar idi, ka ce ai ni garinmu gaskiya mu 'yan bin diddigi ne, mu wallahi sai mun ga wata muke ɗauka. Kai ne ba gidaje baka gane ba, ai su suna aiki ne da shari'a, suna aiki ne da nassi, suna aiki ne da sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Dan haka an gani sun ɗauka, an gani sun sauke. Kai kuma ɗan baba ta gani ne. To a nan kai ma sai mu ce maka hukumuka hukumu man safarta ilayhim, wato hukuncinka iri ɗaya ne da garin da ka je, dole ka sha ruwa ko da ko azuminka bai kai 29 ba. Bayan sallah sai ka je ka tunkari ramuwa. Allah ya kiyaye mu da taurin kai da cewa sai mutum ya ga wata zai ɗauki azumi ido da ido ganin annabin tsohuwa. Akwai matsaloli kamar haka da ya kamata mu kula da su. Matsala ta 20.